Bismillahirrahmanirrahim. Mijin rigimammiya. Babi na 22. Kar ku manta da like, comment and gode. Ani ma sashen ta cike yake da jama'a. Wasu ma wai ba za su zo ba tunda sun je walima da aka yi jiya. Ta hannun damar Ani wato Nafi suna kula a bedroom ɗin Ani. Matsalar Zara suke ganin za ta zo musu da sauƙi tunda ko ba komai yanzu daga ita sai kishiya. Kisa da kisisina na rashin mutunci za ta zuba. Sai ta murza kambunta yanda ya dace. Sai kuma Zara da duka gayyar ƙauyawan danginsu sun yi da na sanin haɗa ta da ita da suka yi a matsayin kishiya. Wani turare da magani a 'yar kwalba na ta zuge jaka ta fiddo. Tana juya su a hannunta kafin ta kalli Ana da cewa, wannan ba na wasa ba ne ƙawata. Matsa su zaki ba Ishak ba, kowane namiji ya lashi zumarki ya daina jin ɗanɗanon kowace 'ya mace. Don haka kada ki yi sanya. Ani ta ce tana jijjiga jiki. Suka cafke suna sheƙa dariya. Gefen Zara dai kusan duka firar da suke akan tarairayan namiji ne, wanda duka suna yi ne jirwaye mai kamar wanka. Zara dai tana gefen bedside drawer, sam bata saka musu baki ba. Anty Hafsa ta ce ai babu mace mai shiga rai kamar mai haƙuri da biyayya. Uwa uba iya magana, tausasa murya akan namiji. Girmama shi, girmama dangin shi, ba shi haƙƙin aure da kulawa da buƙatar shi. Sharaf Anty Murja ta amshi. Ya Hafsa, kuma ana so mace ta zama wayayyiya a shimfiɗar mijinta. Mai kunya a bayan shimfiɗa, tantiriya a shimfiɗar shi. Wannan ya tuna min wata ƙawata. Tana da kishiya, a gaban kishiyar za ta nuna kar miji bai dame ta ba. Amma a bayan idanunta wannan ya saka sai kishiyar ta ga yana rawar jiki da waccan ta rasa dalili. Anty Liba ta yi dariya kamar dai Zara da ke da kishiya kenan. Ta yi magana tana satar kallon Zara wadda ta maida dukkan nutsuwarta akan firar tasu. Anty Lubna ta ɗora da faɗin, ai macen da ta kile wajen son kyautatawa ga mijinta bayan abin da Hafsa ta lissafo, to fa lallai ta zama mai tsafta. Ta kuwa zama mai yawan ibada, sannan kada ta yi wasa da styles wajen harka. A nan kam ta zama tamkar karuwa ma, babu laifi. Ana rubuta a novels. Zara, kina karanta novels kuwa? A diririce Zara ta ɗaga kai, bata yi zaton za su taso mata zancen nasu ba, ta ce a'a, bana karantawa. Anty Lubna ta ce kayya, ai ko ina da wasu masu ɗan karen daɗi. In kika karanta su za ki zo har gida ki nemi ƙari. Zara ta murmusa. Anya ko anty, idanuna zafi suke idan ina karantawa. Anty Lubna ta saki dariyarsu ta manya ta ce, ni abin da ya fi burge ni yadda yarinyar cike take tafiyar da nutsuwarta. Abin sha'awa. Ita ma sunanta Zara. Da sauri Zara ta ce anty, ba ni in ga cover ɗin book ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba antin ta bata. Ƙura ma cover idanu tai sai kuma ta ce, daga gani zai yi daɗi. Sai ma kin karanta. Anty ta bata amsa. Haɗin magunguna masu kyau da asali Anty Hafsa ta bata. Yayin da Anty Lubna ta ce komai ya shige mata duhu ta kira ta, ta sanar mata. Sam kada ta ɓoye mata komai. Duk da Zara bata san ko maganin menene aka bata ba, bata yi ƙasa a gwiwa wajen sha ba. Domin masu zaƙi ne mafi yawa, akwai zuma, dabino, riɗi, aya, gyaɗa da dai sauransu. Sai yammaci likis kowa ya gama haɗe ya nashi ya nashi ya kama hanyar shi ta tafiya gida. Bayan shawarwari da kowane ɓangare suka samu na yadda kowacce za ta ƙwaci mijinta a hannu. Zara kam ji ta yi kamar ta yi tsuntsuwa ta bi su Anty Lubna. Sai dai babu hali. Haka tana ji tana gani suka sauka suka fice bayan haɗin magunguna da ta samu daga yayyin nata. Yayin da amarya gimbiyar maza Ani ta samu tata huɗubar daga 'yan uwanta da shaiɗanun ƙawayenta akan yadda za ta dafa Zara cikin ruwan sanyi a banta. Fitarsu ce ta ba mu kowacce damar faɗawa toilet don sakar ma kawunan su ruwa. Ani kam zagewa ta cikin riga da wando samfurin Italy, yayin da Zara ta haɗiye cikin plate gown da ta kama ta a ƙirjinta, ta matse ƙugunta sai kuma ta baje daga ƙasa. Yanayin yadda rigar ta kama ƙirjin nata ya saka breast ɗinta tutturowa ta sama danƙam, masha Allah. Abin sun bayyana yadda ya kamata. Yayin da siffarta tana da ƙibar mazauni. Duk yadda ta saka kaya sai sun bayyana. Dan ba wai iya faɗin ƙugun gare ta ba. No, irin hips ɗin nan ne masu masifar tsini kamar za su zubo. Duk yadda ta motsa sai kaga suna rawa. Ɗauri ta yi na turban ta kalli atamfar.
Jelar gashinta yana rito ta tsakiyar ɗaurin. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, kasancewa atamfar ja ce mai haske. Sai ta dace da kalar fatar da Zara mai ɗan duhu. Turare take fesawa ta ji an yi sama da ita har sai da ta tsorata. Ta madubi idanunta suka hasko mata kyakkyawar fuskar Ishaq. Yana kashe ta da kasalallen smile mai kasala da tashin cikar jiki a gare ta. Ajiyar zuciya ta ɗan sauƙi har da limshe idanuwa. Sai kuma ta fara amfani da shawarar sister ɗinta ta hanyar ɗan zamewa da mugun curves ta ce, "Sannu da zuwa ya Ishaq. Ya aikin? Da fatan ka dawo lafiya." Ta faɗa in a very good care. Dire ta yi a hankali ya sumbaci leɓɓanta da suka share waist lips ya ce, "You look so beautiful. You look gorgeous, masha Allah. Har ma bana son daina kallon ki. Please, waye ya koya miki wannan haɗaɗɗen kwalliya?" Sunkuyar da kai ta yi ƙasa tana murmushi. A hankali kuma cikin alamun shagwaɓa ta ce, "Kai ya Ishaq, zolaya ta dai kawai kake yi don ka ji me zan ce." Dariya sosai yake yi ya ce, "To shi kenan. Bari mu ga idan da gaske nake yi." Bakin shi ya kai da niyyar cakar lips ɗinta. Maganar Ani ta katse shi. "Dear, a ce ka shigo." Yanayin yadda take magana da kuma kaɗawar da idanunta suka yi kaɗai zai tabbatar maka da ta ga abin da Ishaq ɗin yake ƙoƙarin yi. Zara kam da sauri ta sadda kai. Dan ba ƙaramar kunya ta ji ba. Ta rasa dalilin ya Ishaq na son bata kunya a gaban jama'a. Kallon Ani yayi sai kuma ya miƙa mata briefcase ɗin hannun shi ya ce, "Je min da ita sama na, please." Cike da kishi take kallon shi. Ta so zub da ruwan rashin mutunci amma sai ta tuna nasihar Nafi. Dan ne damuwarta ta yi ta ce, "Please mu je na maka wanka. Tun ɗazu ruwanka yana jiran ka fa." Ta yi magana tana satar kallon Zara da son ganin yanayin nata reaction ɗin. Ita kwa Zara abin wani gingirgin ya zo mata. Wai namiji da suna Hajara. Wanka kuma Ani ta ma Ishaq. Iskanci dai zalla kawai za su yi. Duk sai ta ji sun bata haushi, ta tsani ɗan iska a rayuwarta. A ranta ayyanawa take. Wai dama Ishaq ɗan iska ne? Ko kuwa Ani ita ce za ta koyar masa? Kallon Anin ta yi, Ani ta watsa mata hararar baki ma ga komai ba. Da yake gidan ta iske ita ma Zara tana hararar ta watsa mata. Haɗi da jin tsakinta a fili kuwa ta ce, "Aikin banza. Gada a maƙabarta." Daga haka ta kwanta abinta ta juya musu baya. Da kallo dukan suka bi ta, yayin da ran Ani ya zama fes. Ai ko ba komai ta yi ma Zaran abin da ranta zai so su. Ita ko Zara ko a jikinta. Hausawa suka ce an tsikar kakkausa. Hannun Ishaq Ani ta kama tamkar wani ƙaramin yaro. Ya bi bayan nata kamar yadda ta so. Hila da kisisina take zuba mishi yana biye mata. Da kanta ta tuɓe shi ya kasance daga shi sai tawul da ya tsaya iyakar cinyoyin shi. Da mayataccen kallo ta bi gargasar da ke ƙirjin shi da cinyoyin shi. Yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara mata ƙaunar Ishaq ɗin. Tana masifar son faffaɗan ƙirjin shi da kuma gashin da yake kwance luf a koda yaushe. A hankali ta soma safa shi, tana mishi wani salo. Ƙoƙarin ƙwatar kanshi ta hanyar dakatar da ita da hannun shi. Ya ɗora da faɗin, "Ki bari in watsa ruwa in samu hutawa mana please. Ko abinci ban ci ba, kina son ƙaran min da energy." Ya ƙarasa maganar tashi da ƙoƙarin kunna kai a banɗaki. Ani ta fashe da dariya cikin rashin tauna magana irin tata ta ce, "Kai kuma ga ka rago ba, mace ɗaya ma tana gagarar ka. Ina ga kuma ka haɗa da waccan ƙwailar taka." Fasa shiga toilet ɗin ya juyo a hankali da takun shi na manyan maza. Sai da ya mata katanga da faffaɗan ƙirjin shi da tafi ƙauna. A hankali yana matso ta ta soma ja da baya. Dan sam yanayin shi ya nuna ba wasa a ciki. Ƙure bangon ɗakin ta kawai sai ta saddakar ta tsaya ƙiƙam tana kallon shi. Yayin da ya ɗora yatsan shi a kan lips ɗinta ya soma zagayawa da shi a hankali. Da ƙyar numfashinta yake fita yayin da ƙirjinta ke sama da ƙasa. Murmushin gefen baki ya saki a hankali ya ce, "Aure na kawai kika yi, amma to be frank and sincere, baki san who I am ba, Ani. Don't worry, promise you zan baki anything what you need. Zan gwada miki zan iya riƙe irin ku guda huɗu ba tare da kasawa ba." Daga haka ya juya ya bar Ana tsaye kamar wacce aka dasa. Shawarar kiran Nafi ta yanke, aiko bugu ɗaya a na biyun Nafin ta ɗauka. Ta soma tsokanar Ani yayin da ta katse ta da cewa, "Kin ga, be serious please, ba wasa ba. What's going on?" Nafi ta nemi sani. Ani kwashe komai ta yi ta sanar mata, ta ɗora da faɗin, "Na ji tsoro fa baby, please gayan nan ya min ƙeta fa." Dariyar 'yan duniya Nafi ta soma kafin ta ja tsaki da faɗin, "Wani lokacin baki da maraba da shashasha ƙawata."
Ai abin nema ne ya samu. Wai matar makaɗi ta haifi ganga sai shan kiɗa. Da wannan damar za ki yi amfani ki ja zarenki, baby. It is your time. Zuciya Ani ta sauke. Nafi ta ɗora da faɗin, ki dai bi maganin da na baki na kwalbar. Ki matsa namiji ko kurma ne sai ya zunduma ihu. Ɗan banza. Ani ta fashe da dariya, duniya inda wanda ta tsana na ɗayan na ɗaya na biyu Zara ce. Sallama suka yi suka ajiye wayar. Da kanta ta shirya shi, bai nuna mata komai ba. Hakan kuma ya fi komai mata daɗi. Sai da suka yi isha ta soma jera abincin da ta dafa 'yar kullum. Lakanin da Zara ta ma girkin Ani kenan. Wato shinkafa da miya da coleslaw. Umartar ta yadda ta kai part ɗin shi. Wani daɗi ya sake lulluɓe ta. Ta ɗauka ta yi can ɗin. Kamar yadda ya umarta. Yadda take kwarkwasa har dariya ma ta so bashi. A baki ta soma bashi loma ɗaya, a na biyun ya dube ta. A hankali ya ce, "Ki kira Zara, za mu yi magana gaba ɗaya." Dum ta ɗan yanayin fuskar ta ya sauya. Sai da ya sake maimaita abin da ya ce. Ta miƙe tana kaɗa as ta fice, yayin da ya bi bayanta da kallo kawai. Zara da ke kwance da littafin da Anty Lubna ta bata tana karantawa. Labarin ya yi mata daɗi over. Tana ta fahimtar menene ma rayuwar auren ta ƙunsa. Jin an murza ƙofa ya saka ta kifa littafin a ƙirjinta. Ta zuba ma ƙofar idanu. Sai da gabanta ya faɗi ganin Ani ce ta shigo. Zuba mata idanuwa kawai dai cikin gadara Ani ta ce, "Ba ɗan matsayin 'yar aike gare ki na zo nan ba, sai dai izinin miji. Ki je, yana son ganin mu." Daga haka ta juya abinta tana kaɗa hips as usual. Zara ta kife littafin akan gadon, foda ta sake murzawa, sai lipstick da ta saka da turare. Ji take kamar ta zama Mina ta cikin labarin Ni da Ustazuna da take karantawa. Darasin ciki, kissa da salon yarinyar ya tsaya cik a zuciyar Zara, musamman da yake ita ma ƙarama ce kamar ta. Riga ce jikinta doguwa kalar ruwan hoda pink, ta kama ta ta yi showing jikinta, kasancewar roba ce. Duk inda ta juya mazaunan suna shaban. Siririn mayafi ta saka fari tas da farin flashin. Ji take kamar ita ce ma Mina. Da takunta na haɗaɗɗun babies ta shiga, bakinta maƙale da sallama. Ba Ishak ba ta Ani idanuwa ta zuba ma Zara, cike da wani masifaffen kishi. Yayin da Zaran ta ɗan rankwafa saitin da Ishak, da murya mai taushi ta ce, "Barka da hutawa, yaya Ishak." Gaba ɗaya dukiyar Fulanin nata suka fito waje riras akan idanun Ishak. "Ya salam," ya furta cikin rashin tabbas yayin da jikin shi ya soma kakkarwa. Ita ko Zara ba ma ta san wace wainar ake toyawa ba. Gefe ta samu ta zauna abinta. Sai yammaci lis kowa ya gama haɗa ya nashi ya nashi. Ya kama hanyar shi ta tafiya gida. Zuba ma na shanun Zara idanuwa yayi kawai. Komai na yarinyar daban yake a wajen shi. Ganin yanayin shagala da kallon da yake ma Zara ya saka Ani mintsilin shi suka haɗa idanu. Ta kashe mai ido ɗaya cike da kissa. So take ko ta halin ƙaƙa ta shafe babin Zara wajen. Don haka ta soma narkewa tana zuba shagwaɓar da ke ba ma Zara kunya. Sallama ya fara da salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ɗora da faɗin, "To alhamdulillah. Kamar dai yadda ku dukkan kuka sani, komai da musulunci ya zo da shi ya zo ne da shi cikin tsari tare da koyarwar addinin tsira. A daidai wannan lokacin nake ganin dacewar zama da ku duka domin mu yi koyi da faɗar Annabi da yake cewa mu yi adalci a tsakanin iyalanmu. Da haka daga rana irin ta yau za a raba mu kowacce girkinta domin mu gudu tare mu tsira tare." "Ban gane ba," Ani ta yi tambaya cike da tashin hankali, wanda kallo ɗaya za ka mata ka fuskanci hakan daga gare ta. Zara kam gaba ɗaya gaban jikinta rawa suke. Lallai abin nesa ya zo kusa kenan, ta ayyana a ranta. Ganin dukkansu yanayinsu ya canja, ya soma nusar da su muhimmanci da kuma darajar abin da zai aikata. Ani da ta gama jiƙewa da zufa saboda tashin hankali ta ce, "Amma dai kana da masaniya cewa ni ce yau na yi girki ko?" To masu saurare, za mu dakata a nan.